Mai kyau akwai jabun shi. Domin haka zan so mu saurari wannan waƙa da kyau. Duk halin da kake da shi wanda ba shi da kyau, ka yi gyara, domin kada ka zama jebu. 'Yanuwa, ga labarin jebu. Ni dai na san halin jebu. Da farko akwai kwabo jebu, akwai sule jebu, kuma da naira jebu. Idan ka ga kwabo jebu, zaka ji karan shi daban, wannan ne kwabo jebu. Idan ka ga naira jebu, zaka ga zane shi daban, ka ga launin shi daban. Wannan ne naira jebu. Kuma akwai rediyo jebu. In ka saya rediyo jebu, kwana 2 ya lalace, ƙarshe ka kai shi gyara, ba za a gyara ba ma, ƙarshe ma ka yada shi can. Wannan ne rediyo jebu. Kuma akwai keke jebu. In ka saya keke jebu, kwana 2 ya lalace, kararrawa ya farfashe, kurumbu ya sassake, feda ya juye can. Wannan ne keke jebu. Kuma akwai yarinya jebu. Ga halin yarinya jebu, yanzu a ganta can, an jima a ganta can, da dare a ganta can, da rana a ganta can, tana can tana yawon banza, tare na iyaye. Wannan ne yarinya jebu. Kuma akwai mata jebu. Mai gida ya fita ya je yawo, ita ma ta fita ta je. Tana cewa, waye bawan gidan? Wane ne za a bar shi a gidan? Wane ne ba shi da kafan yawo? Wannan ne mata jebu. Kuma akwai namiji jebu. Idan ka je gidan jebu, ba za ka gan shi ba. Sai ka ji uwar gida tana cewa, tun da safe ya fita har yanzu da dare nan bai dawo ba, kuma ba aikin gwamnati ya je ba. Wannan ne namiji jebu. Kuma da ƙwaya masa jebu. In ya ga yarinya mai kyau, sai ka ga yana jefa hannu, walau a can, walau a can, ashe alama ne. Wai an gama ki ganni can. Daga nan sai ciki ya zo. Wa ya yi miki ciki ne?
Ai ƙwaya masa ne.
Kun ga ƙwaya masa jebu, ya zama ƙwaya masa jebu. Kuma akwai Kirista jebu. Ga halin Kirista jebu. In ka je cikin coci ne, ba za ka gan shi ba. Binciken Bible ne, ba za a gan shi ba. Aikin coci ne, ba za a gan shi ba. Wajen ziyara ne, ba za a gan shi ba. Yana can yana yawon banza, fasto bai san shi ba ma. Wani abu ya faru, sai ka ji yana buga ƙirji yana cewa, ai mu muka gina wannan majami'a. Alhali ba a san shi ba, alhali baya zuwa church balle a san shi ma. Wannan ne Kirista jebu. Kuma akwai likita jebu. Ga halin likita jebu, ciwon allura biyu ba zai yi maka ba, wai ga Panadol ka sha. Maimako ka warke ma, sai ciwon ya kada kai, wannan ne likita jebu. Jebu, na san halin jebu. Kuma akwai fasto jebu. Ga halin fasto jebu. Shi dai baya wa'azi sai zagin mutane. Ya ƙosa ya ga abin sheri, ya je ya hau bagadi yana wa'azi a kai.
Maimako ya bi ka gida. Fastoci kuma masu kiwo ne. Idan mai kiwon dabbobi ya ga dabba zai faɗi a rami, yakan je ya kora shi ya haɗa shi tare da garkuna. Amma fastoci waɗansu ba haka ba, sun ƙosa su ga abin sheri, su je su yi wa'azi a kai. Maimako su yi maka gargaɗi, su ce, "Wani, jiya na ga abu kana yi da ba daidai ba, ka gyara," ya dawo da kai kan hanya. Amma waɗansu fastoci ba haka ba na. Wannan ne Fasto Jebu, wannan ne Fasto Jebu. Jebu, na san halin Jebu. Ɗan'uwana, ka ji halin Jebu, kar ka zama Jebu. Kuma akwai gwamna Jebu. 'Yan'uwa, ku addu'a domin jihan Kaduna. Kaduna ta zama jihan Jebu. Gwamna Jebu ya zama jihan Kaduna. Gwamnan Kaduna ya zama gwamna Jebu, ya kori mutane na. Sarakuna ya bi ya kokore su. Ku yi addu'a domin jihan Kaduna. Ku yi addu'a domin jihan Kaduna. Gwamnan Kaduna ya zama gwamna Jebu. Gwamnan Kaduna ya zama gwamna Jebu. Ya kori mutane na. Jihan Kaduna an kashe mutane na. Jihan Kaduna an yanka mutane na. Jihan Kaduna an kama mutane na. Domin a ba da kuɗi a jihan Kaduna. 'Yan'uwana, ku yi addu'a domin jihan Kaduna. Ku yi addu'a domin jihan Kaduna. Jihan Kaduna ta zama jiha Jebu. Jihan Kaduna ta zama jiha Jebu. Ku yi addu'a domin akan Kaduna. Kaduna, na san halin Jebu. Jebu, na san halin Jebu.